Masu kallon mu da sauraron mu, Assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, mai iko akan komai da kowa, da ya sake haɗa mu a wannan tasha mai albarka na Arewa Extra Moral Lesson Kauru domin gabatar muku da ƙayatattun darussa domin farfaɗo da darajar ilimi a duk inda muke. Idan mai sauraro bai manta ba, a wannan aji na class 3 lesson 20 na How to Speak in English Language in a Simple Way, muna nan dai a short passage on past continuous tense. A wancan darasi, kamar yadda muka ɗauko ci gaba a labari ɗin bayan mun yi introduction a wancan darasi, mu zo muka yi a darasi na baya wanda ya gabata ɗin nan, muka shiga wato main body na ainihin wannan short passage. Shine a wannan lokaci mun tattauna akan kamar na Turanci ɗin mun yi inda aka ce, "One day when Ibrahim prepared and came out from their house to school, he saw his friends when they were playing in front of their house. While he was advising them to go home and prepare to school, they were laughing at him and ignored his advice." So, kamar yadda na faɗa na jero yanzu, in ba manta ba, kamar yadda aka yi da Hausa, aka ce a wata rana bayan Ibrahim ya shirya ya fito daga cikin gidansu zuwa makaranta, ya ga abokan shi lokacin suna wasa a ƙofar gidansu. Yayin da yake ba su shawara su tafi gida su shirya su tafi makaranta, sai ainihin suna mai dariya, kuma ƙarshe ma suka yi watsi da shawaran da yake ba su, saboda su ba su son halartar makaranta, kamar yadda aka ji a tun farkon ainihin gabatarwa ɗin. So da haka yau za mu ci gaba mu ji me ya faru a kuma a wannan darasin, mu ji yadda abubuwan ke tafiya. Idan masu sauraro suna bibiya na da kyau, a wannan labari, wato short passage da ake ainihin baku a ainihin ƙarƙashin tsarin magana Turanci, wato past continuous tense, ana yi ne domin nuna ma mai koyo irin yadda zai iya gina labari kamar yadda yake a tsarin, kamar yadda muka riga muka yi wajen yin a ƙirƙiro sentences da Hausa muka mai da su Turanci, ba don komai ba saboda mai koyo ya gane inda ake fitarwa. Kuma a yadda muke ƙoƙarin gina labarin short passage ɗin, wannan ɗan gajeren labari, na san mai koyo yana ganin duk abubuwan da nake faɗi gashi suna bayyana. Kuma a har kullum dai, kamar yadda kuke kallo, ainihin haka abin zai ci gaba tafiya bakin gwagwadon fahimta na, ba don koyo ba saboda masu koyo su dinga gane irin yadda za su gina magana da Turanci a tsari na past continuous tense. Idan mai koyo yana bibiya na, zai fahimci cewa a kowane tense za ka iya gina short passage a kan shi domin ka nuna ƙwarewanka a kan fahimtar da ka yi ma wannan tense ɗin da aka koya maka. So da haka mun yi a present continuous tense, yanzu gashi kuma muna yi a past continuous tense. Wannan yana da tsawo saboda yana da abubuwa da dama da ya kamata mai koyo su fahimta da kyau domin ci gaba da ganin abubuwa ɗin. To sai aka ci gaba da labari ɗin kamar yadda aka rubuta su, gashi nan na Hausan. Aka ce washe gari kwamishinan ilimi ya yi ziyaran bazata zuwa makarantansu. Bayan ya shiga ajinsu, Ibrahim na karanta littafin shi a cikin natsuwa, lokacin wasu ɗaliban ajin na surutu na surutu, yayin da wasu kuma na yin mugun wasa. Kwamishinan wato shi kwamishinan ilimin kenan, ya musu tambayoyi guda biyu. To shine a nan muka za mu tsaya a darasin na yau, wato ne da labarin ke tafiya. Idan mai koyo ya kalla da kyau, zai ga irin yadda ake so ya fahimci wasu abubuwa. Nan ana nuna muhimmancin zuwa makaranta. To bayan ka tafi makarantar kuma, akwai muhimmancin mai da hankali da abin da ya kawo ka a makaranta. Ka zauna cikin natsuwa a cikin aji, ka mai da hankali da ainihin karanta littafinka a yayin da ba malami. Wurin ma da ba gane ba, akwai buƙata a matsayinka na ɗalibi ka rinƙa tambayan wanda suka fi ka fahimta, a maimakon ka dinga mugun wasa ko surutun banza da wofi. To wannan labari kusan zai yana mai da hankali a irin wannan ɓangare don saboda nusashe ko fahimtar da masu ɗalibai don su gane irin abin da ya kamata su tunkara a gabansu, su je makaranta, Bayan sun halarci makaranta, suna halartar makaranta kuma su kasance masu mai da hankali. To, labarin nan za ku ga muhimmancin wayannan abubuwa, da muhimmancin zuwa makarantar, da muhimmancin mai da hankali a aji yayin da ake koyarwa ko kuma yayin da ko da ba malami. So da haka a yanzu za mu fara fassara mu ga irin yadda abubuwan suke tafiya. Aka ce washe gari. Ma'anan washe gari da Turanci ana nufin the following day. The following day, wato washe gari. Sai aka ce kwamishinan ilimi ya yi ziyaran bazata a makarantansu. The commissioner of Education The Commissioner of Education ya yi ziyarar bazata a makarantarsu, made an unexpected visit, an unexpected visit to their school, to their school. Idan mai koyo kalla da kyau, zai ga irin yadda ake fitar da abubuwa ɗin. Aka ce the following day, the Commissioner of Education made an unexpected visit to their school. To, da ya je, me ya faru? Kamar yadda muke kallo a labarin, aka ce bayan ya shiga ajinsu, after, bayan ya shiga ajinsu, shi kwamishinan kenan, after he entered their class, bayan wato shi kwamishinan ilimin ya shiga ajinsu, to Ibrahim na me? Ibrahim na karanta littafin shi a cikin natsuwa. Ibrahim was reading his book attentively, attentively. Bayan ya shiga ajin, shi kwamishinan ilimin kenan, Ibrahim was reading his book attentively. Ibrahim na karanta littafin shi cikin natsuwa. Sai aka ce me? Yayin ko lokacin wasu ɗaliban ajin na surutu. While some student of the class, some students of the class, some student of the class, yayin da wasu daga cikin ɗaliban ajin na surutu, na surutu, that is, were making noise. When, yayin lokacin kuma wasu na mugun wasa. When others were Others were doing rough playing. Rough playing. Kamar yadda ake gani, aka ce bayan shi kwamishinan ilimin ya shiga ajinsu, that is, when he entered their class, Ibrahim was reading his book attentively while some students of the class were making noise, when others, wato yayin da sauran, were doing rough playing. Sai aka ce kwamishinan ya musu tambayoyi guda biyu. The commissioner made The commissioner made two questions. Two questions to them. Wato ma'ana ya musu tambayoyi guda biyu. To daga nan ne za mu ji shin a labari na gaba ko ci gaba a bayani na gaba a labarin, za mu ji shin waye ya ansa tambayan, kuma idan ya ansa menene ya faru ainihin bayan ya ansa ɗin. To darasi na gaba za mu ji wannan. To yanzu za mu ƙarasa, za mu ci gaba, za mu yi bayani akan abin da ya faru da kuma fahimtar da ku wasu kalmomin Turanci wanda ya kamata a ce kun ƙara fahimtar su a wannan ainihin ɗan gajeren labari da muke yi. Kamar yadda da farko na fara bayani, aka ce the following day, wato shine washe gari. Aka ce kwamishinan ilimi ya yi ziyarar bazata a makarantarsu. The commissioner of education made an unexpected visit to their school. Aka ce a washe gari daga yawancin labarin da muka tsaya kenan, kwamishinan ilimi ya yi ziyarar bazata a makarantarsu. Wannan kalmar unexpected tana nufin babu zato, babu tsammani. Ma'anarsu ɗaya da wata kalma ce mata sudden, suddenly, ko ka ce sudden ko suddenly da unexpected ma'anarsu ɗaya. So aka ci gaba da cewa after he entered their class, wato bayan shi kwamishinan ilimin kenan ya shiga ajinsu. To Ibrahim, kamar yadda muka sani ko muka ɗauko a labarin, yaron kirki ne, ya san abin da yake yi. Kullum shi a natse yake ji kuma yana tafiyar da abubuwan shi yadda ya kamata. Abin da ya kai shi makaranta shi yake yi. So da haka bari mu ji abin da yake yi. Ibrahim was reading his book attentively. Ibrahim na karanta littafin shi a tsanake. While some students of the class were making noise. Yayin da wasu ɗaliban daga ciki da ke ajin na, wato were kenan, were making noise. Nan kun lura, na ana nufin ɗalibai da yawa kenan, nan kuma ɗalibi shi Ibrahim ɗin shi kaɗai. Shi yasa aka yi amfani da was a nan, nan kuma aka yi amfani da were. Kar a manta, wannan fagen wayannan abubuwan ne, wayannan ƙa'idojin ne. So da haka ko da na yi kuskure, kun ga za ku iya gyara mun idan har na zo ina magana akan mutane sai na je na yi amfani da was, to were ya kamata in yi amfani da shi. Ko kai a mai koyo, idan kana ka fahimci abin da kyau, to yayin da ko da malaminka ne ko a ina ne aka ga kuskure irin ainihin da aka yi, ba a sa abin yadda ya kamata ba, kai ma mai iya gyarawa ne insha Allah. So da haka aka ce a wasu suna surutu, were making noise when others, wato yayin da sauran ɗaliban kenan sun kasu kashi-kashi kenan. While others were doing rough playing, lokacin suna mungun wasa. The commissioner made two questions to them.
To, ko a haka aka ce kwamishinan ilimin ya yi musu tambayoyi guda biyu. Ko a haka muna fatan insha Allahu a haka ma za mu iya gane ko wane ne in Allah da zai samu daman ansa wannan tambaya da kwamishinan ilimi ya yi. Shin za a yi tunanin mai mugun wasa zai iya ansa tambayan? Sai dai idan Allah ya kaddara shi ma yana yawan yin karatu bakin gwargwado a baya. Kila tambayan da aka yi ya shafi abin, amma dai wanda yake cikin natsuwa yana yawan karanta littafin shi da mai da hankali da karatu, shine muke sa ran in Allah da zai ansa wannan tambayan a ci gaban labarin darasi na gaba. Kuma za mu ga wanda ya ansa tambayan, me kwamishinan ilimin zai mishi. So da haka yanzu zan maimaita kafin mu ainihin kammala wannan labari. Maimaita saboda masu koyo kai tsaye, masu koyo su fahimci abin kai tsaye. Aka ce class 3 lesson 20, wato aji na uku, wato ajin how to speak in English language. Wannan shine wannan aji din, wato ajin koyon karatu gina magana turanci cikin sauƙi. Lesson 20, darasi na 20. Aka ce short passage on past continuous tense. Kamar yadda na yi bayani tun a farko, ci gaban labarin da muka ɗauko ne na Ibrahim in the school. So da haka ga shi mun yi na yau. To, kamar yadda na riga na faɗa, inda muka tsaya a wancan darasi, to shine muka ci gaba a yau. Kuma ga shi zan maimaita kai tsaye saboda masu koyo su gani da kuma fassarar da aka yi yadda ya kamata bakin gwargwadon fahimta na. Aka ce washe gari kwamishinan ilimi ya yi ziyaran bazata a makarantansu. Bayan ya shiga ajinsu, Ibrahim na karanta littafin shi a cikin ajin a cikin na karanta littafin shi a cikin nutsuwa. Lokacin wasu ɗaliban ajin na surutu, yayin da wasu na yin mugun wasa. Kwamishinan ya musu tambayoyi guda biyu. Sai a zo translation, wato fassara. The following day, kamar yadda na riga na faɗa, the following day ana nufin washe gari. The following day, the commissioner of education made an unexpected visit to their school. After he entered their class, Ibrahim was reading his book attentively, while some students of the class were making noise, when others were doing rough playing. The commissioner made two questions to them. Wato shi kwamishinan ilimin kenan ya musu tambayoyi guda biyu. So da haka idan mai koyo kalla da kyau, zai ga irin yadda labarin yana tafiya a tsanake. So da haka darasi na gaba ina sa ran ko dai kila labarin ya zo ƙarshe ko ya zama kusa da na ƙarshe in Allah ya so. So da haka zan yi ci gaba da yin bakin ƙoƙari na don in ga cewa na ci gaba da gudunmuwa na bakin gwargwadon fahimta na, don masu koyon gina magana turanci su rinka fahimtar yadda ake gina magana da turanci a cikin sauƙi. Idan har suka fahimci irin waɗannan abubuwa da nake koyarwa, in Allah ya so yadda, ainihin gina magana turanci zai zama musu cikin sauƙi ba tare da wani wahala ba. Kuma daga nan har idan ka ga wani wuri an yi kuskure a turancin, in Allah ya so yadda, za ka samu daman gyarawa. Saboda haka a wannan darasi a yau a nan zai tsaya. Da fatan kafin in gama, akwai wasu kalmomi kamar da na ce the following day, wato kwana, wato washe gari, wato ranar da ta biyo ainihin ranar da aka yi wannan wancan abubuwa kenan, wancan labarin. To sai nan aka samu ci gaba. Sai unexpected, na yi bayani cewa ba zato ba tsammani. To sai aka ce attentive. Attentive yana nufin natsuwa, attentively yana nufin kuma cikin natsuwa din. Adjective da kuma adverb. Idan mai saurara su bibiya, masu bibiya na za su ga cewa har yanzu ban ma fara taɓo irin waɗannan abubuwan ba. In Allah ya so da ina bi a hankali ne cikin natsuwa. Wata rana za mu yi adjective da adverb, ku dinga ganin irin yadda ake amfani da su a cikin ainihin tsarin magana ko gina magana da turanci. Saboda a yanzu kamar muke farawa. Saboda haka da sannu za a kai irin waɗannan wuraren. Allah dai ba mu sa'a. Nan kuma ga irin yadda aka yi ainihin kwamishinan ilimin ya musu tambaya. To, darasi na gaba za mu ji inda aka ƙare. Da fatan masu bibiya na suna nan suna fahimtar irin abubuwan da ke tafiya a wannan tasha mai albarka na Arewa Samuwar Lesson Kauru.
Kuma idan kai baƙo ne, ka yi mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka danna all domin ganin dukkan darussan da muka ɗora su a baya, domin a mun yi abubuwa da dama masu muhimmanci kafin mu kawo wannan wurin a wannan ajin. So da haka idan kana so ka ƙara fahimta abin yadda ya kamata, kana yin subscribe duk za ka samu ganin daman ganin dukkan abubuwan da muka yi. Kuma da zarar mun ɗora sabon darasi, saboda wannan subscribe da kai, za ka samu ganin a sabon darasi da zarar mun ɗora in Allah ya so yarda. Har kullum dai naku a kowane lokaci Ashiru Umar, da fatan Allah ya haɗa mu a darasi na gaba. Na gode.